Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ta ce ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, amin. Ta ce malam dan Allah a warware min wannan matsalar. Ni ne nake neman rancen kuɗi, zan yi wata buƙata tawa ta ujila. To ina da abokai ba za su bani ba, saboda kowa tsoron ba da rance yake yi a wannan zamanin. Da haka sai na ce musu idan suna da kuɗi su kawo, za mu yi wani kasuwanci mu raba riba. Sai suka yadda da ni, duk suka bani, da yake sun san ni na iya juya kuɗi. To ni daman niyyata idan na samu daga baya sai na ƙara musu wani ɗan abu akan kuɗaɗensu muka samu. Amma ina tsoron kada a ce na yi kuɗin ruwa, kuma ba zan iya gaya musu gaskiya ba saboda ba na so mutunci na ya zube. Allah ya saka wa malam da alkhairi. To abin da aka yi a kuskure na kuskure a nan kawai shine rashin fito da gaskiyar a faɗa cewa kuɗin rance ne. A fiyayyunku su ne wanda suka fi ku kyautatawa wajen biyan. Kyautata ka yi ƙari akan abin da aka baka ba kai laifi ba, in dai ba sharɗanta maka tun a farko aka yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan ci bashi, idan an zo zai biya sai yayi ƙari akan abin da aka bashi dan kyautatawa. Da haka wannan ba laifi ba ne ba. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye.
Amin. Ba ka lada.
Maɗaukakin sarki wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Kuma wannan shine darasinmu na 16 a wannan shekara, ma'ana a tafsirin iyaye mata kenan. Bismillah, mai Allah ya ce.
أعوذ بالله.
To amma dai Ubangiji subhanahu wata'ala ya fito yayi bayani su ma game da duwatsu. Sun ce abin da yasa suka yi tambaya game da duwatsu, su suna ganin girman su ne, suna ganin kamar ya za a yi a iya canja duwatsun nan. Shi ne ya yi ƙasa kuma shi ya jajjefa duwatsu a kanta don su riƙe ta. Wa alƙaina fiha. Ubangiji ya ce alam naj'alil arda kifatan ahya'an wa amwatan wa alqaina fiha rawasiya shamikhatin wa asqaynakum ma'an furata. Ba mu muka sanya ƙasa ba ta zamo muku ma'adani da rai da bayan rayuwa, muka kuma jajjefa mata manya-manyan duwatsu don su riƙe ta gaburan girgizawa. Wa alqaina fiha rawasiya an tamida bikum wa ja'alna fiha fijajan subulan la'allakum tahtadun. To daka Allah subhanahu wata'ala ƙasar tasa ce, duwatsun nasa ne. To shine sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da annabi ba su amsa, fa kul ka ce da su yansifuha rabbi nasban, su ma duwatsu Ubangiji zai tafi da su tafiyarwa, zai nike su nikewa. Ibn Kasir ya ce ai hal tabqa yawmal qiyamati aw tazulu, suna tambaya shin duwatsu za su wanzu a ranar alkiyama ko za su gushe? To shine Allah ya ce fa kul yansifuha rabbi nasba, ay yudhhibaha an amakiniha wa yamhaquha wa yusayyiruha tasyira. Ubangiji zai tafi da duwatsu daga inda suke, za a neme su a rasa, wa yamhaquha kuma zai shafe su, wa yusayyiruha kuma zai nike su, tasyiran matuƙar nikewa. To shine Allah madaukakin sarki ya faɗa ayoyi da yawa, daga ciki ya ce wa idhal jibalu suyirat. Daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama da za su faru kowa ya gani, akwai nike duwatsu. Allah zai nike su, an gane ko? Ma'ana zai tafi da su a neme su a rasa, su zama gari kuma a baje garin. To wannan shine idza sama'un shaqqat wa aznat li rabbiha wa huqqat wa idza al-ardu muddat wa alaqat ma fiha wa taqallat. Duk abin da ke cikin ƙasa, ƙasa za ta yi watsi da shi. Duwatsu ai a cikin ƙasa suke, da haka ita ma su ma ƙasa za ta fito da su.
Shine Allah ya ce wa yawma nusayyirul jibala wa taral arda barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Wa yawma nusayyirul jibala, gaya musu akwai ranar da za mu zo mu tafiyar da duwatsu mu nike su. Wa taral arda barizatan, a lokacin ne zaka ga ƙasa komai nata ya fito fili, ba wani abin da yake ɓuya akan ƙasa. Domin yana daga cikin abin da yake sa wani lokaci ba za ka ga wani waje ba, tudu na dutse ko tudu na kwari ko rami na kwari kai. To wannan yakan hana wani lokaci ga abu a kusa da kai amma baka gan shi ba saboda dutse ya kare maka, ko rami ya zurma, ko tudu ya ɗaga. To da haka Allah ya ce idan muka tafiyar da duwatsu, fataral arda bariza, zaka ga ƙasa komai nata ya fito fili. Wa hasharnahum, kuma za mu tashi mutane mu tattara su a waje guda, falam nugadir minhum ahadan, ba ɗayan da za mu bari, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan aya tana daga cikin tambayoyi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi masa, cikin tambayoyi 12 da Qur'ani ya ambata, kuma Allah ya amsa da kansa, ko ya ce amsa musu ga amsar, ka ce musu kaza. Abdullahi dan Abu zai kan ce Allah ya ji kan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kwata-kwata tambayoyin da suka yi masa Qur'ani ya amsa guda 12 ne. Yas'alunaka yas'alunaka a cikin Alqur'ani da wa yas'alunaka. To wannan ɗaya ce daga ciki. Daga ciki akwai yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Yas'alunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat. Yas'alunaka anil mahid qul huwa adha. Wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Yas'alunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khair. Wa yas'alunaka madha yunfiqun qul al-afu, da ire-iren su. Da haka a nan ma ga wa yas'alunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa. Sai Ubangiji ya ce wa fayadharuha qa'an, Allah zai bar duwatsun su zamo qa'an, rairayi, ƙasa tankaɗaɗɗiya ko ƙura. An gane ko? Ibn Kasir ya ce wal qa'u, abin da ake nufi da qa huwal mustawi min al ardi, shine waje madaidaici akan ƙasa wanda babu tudu babu kwari. An gane ko? Shine kamar yadda Allah ya ce la tara fiha iwajan wala amta, ba za ka ga tudu ba ko kwari a cikinta bayan an nike ƙasar an daidaita ta. To da ka walqa'u shine al-mustawi min al-ardi. Was-safsafu ta'kidun li ma'ana zalika, kalmar safsaf ta'kidun ƙarfafawa ne li ma'ana zalika dan ma'anar haka. Ma'ana zaka ga waje ya zamo daidaitaccen waje, babu tudu babu kwari. Daka da ƙa'u da safsafu kusan ma'anar ɗaya ce. Waƙila a wani ƙaulin an ce allazi la nabata fihi, abin da ake nufi da ƙa shine wajen da babu tsiro a cikinsa, ma'ana fili wanda yake shafaffe kamar sahara ko fako ko kan siminti ko kan kwalta, za ka ga ƙasa ta koma kamar haka daidai da ciyayi babu a kanta. Ibn Kasir ya ce wal awwalu, amma fassara farko aula ita tafi cancanta cewa qa'u shine al mustawi min al ardi. Ibn Kasir ya ce wa in kana al akharu muradan aidan bil lazimi, duk da cewa nabiyin ma haka ake nufi, ma'ana bayan ta kasance daidaitacciya kuma zaka samu babu komai a kanta, daidai da ciyawa babu. To shine Allah madaukakin sarki ce fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. La tara, ba za ka gani ba, fiha a cikin ta iwajan wani karkata, wala amtan ko tudu na wani tarin abu. Ai la tara fil ardi yawma idhin wadiyan wala rabiyatan wala makanan munkhafidan wala murtafi'an. A wannan rana zaka ga ƙasa ta daidaita, babu kwari, babu tudu, babu wani waje da ya zurma, babu wani waje kuma da ya ɗaga ya tudu. Wannan shine abin da Abdullahi dan Abba zai faɗa da Ikrima da Mujahid da Hassan al-Basri da ma wasu daga cikin magabata. Sai Allah ya ce mai yawma idhin.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا
Ubangiji madaukakin sarki ya ce yawma idhin, a wannan rana ne, yattabi'una da'iya, mutane za su bi mai kira na Ubangiji, la'i wajala, wanda ba a kauce masa, ko kuma za su bi mai kira, kiran da idan an yi shi kowa sai ya ji shi, baya zuwa wajen wani bai je wajen wani ba. Duk wanda aka yi magana a wannan rana yana ji, kuma mai maganar guda ɗaya ne, shine mala'ikan da Allah Maɗaukakin sarki zai yi wa mutane, zai Allah ya umarce shi ya wa mutane magana akan abubuwan da za a yi a filin alkiyama. Na farko ya ce, ya ku mutane, ku tashi daga kaburburanku da izinin Ubangijinku, sai kowa ya fito. Ya ku mutane, ku tattara a waje kaza da izinin Ubangijinku, kowa sai ya je. To wannan shine adda'iya, ai ana nufin da'iyallah, mai kira na Ubangiji. Da haka yawma izin, a wannan rana ne, yattabi'una da'iya, za su ke ji kuma su bi umarnin mai kira, la iwaja lahu, mai kiran da baya kaucewa wajen yin abin da aka sa shi, ko kiran da baya bauɗewa ya je wani waje banda wani waje, ko ma'anar ba za su iya kauce masa ba. Ibn Kasir ya ce ay yawmal qiyamati yarawna hadhihi al ahwal wal ahwal, a ranar alkiyama za su ga irin wannan canje-canjen yanayi da kuma tashe-tashen hankali. Yastajibun, za su rinka amsa umarni, musari'ina, da gaggawa, ila da, zuwa ga mai kiran da ya kiraye su, haisu umiru, duk lokacin da aka umarce su, badaru ilaihi, za su yi gaggawa zuwa ga abin da aka umarce su. Ma'ana rayuwar za ta canja, ba irin ta duniya ba. A duniya za ka ga wannan yana abu kaza, wancan yana abu kaza, kowa da abin da ya shafe shi. To amma a lahira duk mutane abu ɗaya za su rinka yi. Misali, in an ce a tashi, kowa sai ya tashi, a zauna, kowa sai ya zauna, a kallo nan, kowa sai ya kallo, saɓanin a duniya. Ya ce walau kana hadha fi duniya, da ku a ce wannan biyayyar da suka yi ko za su yi a lahira a duniya suka yi ta, lakana anfa'a lahum, da ta fi musu amfani. Amma a duniya sai a yi ta cewa mutane su yi abu, su yi abu, da yawa sai su ƙi. To amma a lahira za a ce ka yi, dole ka yi, kuma can babu lada. Domin a duniya ne in aka baka umarni ka bi, Allah zai sa a rubuta maka lada, in kuma ka ƙi bi a rubuta zunubi. Amma umarnin lahira dole ne ka bi kuma babu lada. Da haka sai Ibn Kasir ya ce walakin haythu la yanfa'uhum, sai dai a nan gashi suna bin umarnin amma kuma ba zai musu amfani ba, ma'ana ba za su ci moriyar ladan ba. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'una khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Yawma yukshafu an saqin, akwai ranar da za a buɗe musu saq, ma'ana ƙaurin Ubangiji subhanahu wata'ala, wa yud'auna ila sujudi, a ce ku zo ku yi wa Allah sujada. Kafirai za su yi yunkurin za su yi, amma sai Allah ya hana musu damar yi, saboda in sun yi ma ba ta da amfani. Sai Allah ya ce wa qad kanu yud'auna ila sujudi, da a duniyar ku an ce su sujjadar, wa hum salimuna, lami lafiya kalau, amma suka ki. Ma'ana kaga kenan biyayya a duniya ita take wa mutum amfani, kangarewa a duniya shi ke cutar da ɗan adam. A lahira kan baka isa ka kangare ba, biyayyar za ka zo ka yi, amma kuma baka isa, kuma ba za a baka lada ba, kuma babu amfani. To shine ma'anar. Shine Ibn Kasir ya ce kamar faɗin Allah ne, asmi bihim wa absir yawma ya'tunana, za ka yi mamakin yadda suke ji da yadda suke gani a ranar da za su zo gabanmu. Da mun ce su yi abu za ka ga sun yi, da mun ce ku kalla za ka ga sun kalla, da mun faɗa kowa yana kasa kunne. To amma wannan biyayyar kuma ba mai amfani ba ce ba. A wata ayar Allah ya ce muhdiina ila da yaqulu al-kafiruna hadha yawmun asir. Zaka ga suna rige-rige wajen su amsa kiran mai kira, wajen su yi biyayya ga abin da aka sa su. Yaqulu al-kafiruna, zaka ji kafirai suna cewa hadha yawmun asir, lalle wannan rana ce mai tsanani, babu sauƙi a cikinta. Ma'ana ranar tashin alkiyama kenan, kamar yadda Allah ya ce fa zalika yawma idhin yawmun asir alal kafirina ghairu yasir. A wata ayar ya ce wa kana yawman alal kafirina asira, wannan wuni ne mai tsanani a wajen kafirai. To da haka dai saƙon da waɗannan ayoyi guda biyu suke kunshe da shi, Na farko shine rashin tabbatuwar duniya. Duk wani abu da kake gani na duniyar nan, wata rana sai ka neme shi ka rasa. Hatta duwatsu. Malamai suka ce me yasa aka yi maganar dutse? Saboda dutse yana daga cikin abubuwan da suka fi daɗewa a duniya kuma suke da wahalar canjuwa. Yanzu sai ka ga gidaje an rusa an canja musu gini, amma dutse zai wahala ka zo ka ga an canja dutse. Ƙasa wani wajen sai ka ga tudu ne an baje shi, wani wajen kwari ne an cike shi, amma dutse kafaffe shi za ka ga ko hanya ce ta biyo sai dai a kewaye shi. To amma ka sani a ranar lahira har duwatsun nan da kake ganin su ne wa 'yan adam wuyar canjawa suka fi daɗewa a duniya, to sai ka neme su ka rasa. To ashe kenan dai mu sani babu wani abu mai tabbas a wannan rayuwa, ko mun daɗewar abu ko mun jimawarsa wata rana za a neme shi a rasa. To sannan kuma a lokaci guda ake nuna mana shi canjawar duniya ba shi ne matsala ba. A'a, ka yi ƙoƙari kai ɗan adam ka amfani rayuwarka, ka yi ƙoƙari ka ribaci lokacinka, domin dai lokacin nan dole ka sani zai canja, ba zai dawwama ba. Yanzu mu ɗauka ba gashi watan Ramadana ana Allah Allah za a shigo ba, an shigo, yau ana 18, kwana 18 yanzu sun wuce maka. Kuma daman haka ne, wani sai ce ai azumin ne ya gudu, daman ba azumi ne kaɗai yake gudu ba, duk watanni ma haka suke gudu. Me yasa azumi ya fi gudu? Saboda duk hankalin mutane ya tattara a kansa, yanzu kowa yana lissafi. Amma idan ba watan azumi ba ne ko wani watan da ya damu mutane, sai ta wucewa wani ma bai san ya wuce ba. Yanzu duk wanda zaka tambaye shi wani wata ake ciki sai ce ma Ramadan. Amma yanzu da Ramadan zai wuce a shigo Shawwal, wani ka tambaye shi ma ya sunan wannan watan bai san shi ba, yau kwana nawa bai san shi ba. To haka dama rayuwar take, ba a iya a Ramadana ba ne. Babban riba shine da kwanakin suka wuce mai kai na alkhairi a cikinsu, to ba su wuce maka a banza ba kenan. Menene kuma kai na sharri a cikinsu, to kaga kayi asara kenan. Me ka ribata a cikinsu wanda aka aje maka zaka je ka tara a alkiyama, to wannan riba kenan. Satubdi lakal ayyamu ma dumta jahila wa ya'tika bil akhbari ma lam tuzawwadi. Kwanaki haka za su zo maka sai ta baka mamaki in dai baka lura ba, in dai baka tsaya kayi abin arziki ko kirki wanda zaka mora ba a cikinsu a ranar gobe alkiyama. To da haka dai mu kiyaye waɗannan abubuwa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce yawma idhin yattabi'una da'iya la iwajala wa khashi'atil aswatu lirrahman. A wannan rana duk muryoyi za su yi shiru tsit a gaban Ubangiji mai rahama, ba wata magana, ba wani mai magana, la annabi mursali wala malakun muqarrab wala abdun salih. Annabawa kansu shiru za su yi, ba magana, mala'iku shiru, ba mai magana. Duk wani bawa na gari bai isa ba ya ce uffan, to ballantana kuma wanda yake watsatse. Shine Allah madaukakin sarki ya ce yawma yaqumur ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamun illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Yawma yaqumu ruhu, ranar da mala'ika Jibril zai zo ya tsaya a gaban zatin Ubangiji, wal mala'ikatu da sauran mala'iku, saffan duk su sahu, la yatakallamuna, ba wanda ya isa ya magana saboda tsoron Allah, illa man azina lahu ar-rahmanu, sai kadai wanda Allah ya bashi izinin magana, wa qala sawaban, kuma ya faɗi abin da Allah ya ce, iya abin da aka ce ya faɗa shi zai faɗa, ba ragi ba daɗi. To da haka wannan yana daɗa nuna mana firgici da tashin hankalin da kowa yake fuskanta na tashin alkiyama, ba babba ba yaro, ba mutumin ƙwarai ba wanda ba na ƙwarai ba. Shine a wata aya Allah ya ce yawmahum barizun la yakhfa 'ala Allah minhum shay limanil mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Ranar da duk mutane za su fito gaban zatin Allah a fili guda, a yi faredinsu, a yi baje kolinsu, a yi holinsu, kowa gashi tsirara haihuwar uwarsa, ba namiji ba mace, ba sarki ba bafade, ba mai mulki ba wanda ake mulka, ba talaka ba mai kuɗi, ba uwa ba uba, kowa daidai. Shine Nana Aisha ta ce, ya ma'aikin Allah, a wannan rana ya zami da surukanmu? Yanzu a duniya ba ka iya haɗa ido da surukanka duk da kana da tufafi, to an ce ranar lahira za a tashi tsirara, ga uwa ga uba ga miji ga mata, Ga kaka, ga jika, ga siriki, ga sirika. Sai manzo Allah ya ce ya Aisha, tashin hankalin wannan ranar ya fi ƙarfin ka san waye ma a kusa da kai, kowa ta kansa yake. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana irin wannan abu wanda ko ba daɗe ko ba jima kuma zai zo mana. Allah ka samu dace. Da haka wa khash'atil aswat, Abdullahi dan Abu zai ce ai sakanat, muryoyi za su yi shiru su yi kus gaban zatin Ubangiji. Har tambaya Allah zai rinka yi wayewa ne, amma ba mai cewa gani. Ubangiji yana limanil mulkul yau, waye mai mulki? Ina sarakunan da suke tunƙaho da jiji da kai a duniya? Ina shugabannin ƙasar da suke ganin sun isa? Ina attajiran da suke ganin sai abin da suke so zai faru? Ina kaza, ina kaza, ai ta faɗa. Amma ba wanda zai ce gani ya Allah, saboda kowa ya shiga taitayinsa. To shine Allah madaukakin sarki ce fala tasma'u, ba za ka ke jin komai ba illa hamsan, sai hams. Wasu malamai suka ce hamsu shine motsin sawun kafafuwa. Idan mutane suna tafiya kawai sai dai ka rinka jin motsin kafafuwa, ko suna tsaye mutane suna mummotsawa, to sai dai motsin kafafuwa. Abdullahi ɗan Abbas ce ya'ani waqa al aqdami, sai dai kawai sawun kafafu, motsin sawun kafafuwan mutane. A wata ruwayar dai daga Abdullahi ɗan Abu zai ce fala tasma'u illa hamsan, alhamsu shine as-sautul khafi, shine murya ko mun kankantarta ko ƴar kankanwa. Wasu malaman suka ce sai dai kawai jan numfashi, shaƙar da fitarwar shi kawai za ka rinƙa ji, amma wani sauti ya ɗaga ya magana babu. To wannan dai yana nuna mana irin yadda girman Allah Maɗaukakin sarki yake da kuma yadda kowa yake shayinsa, kowa yake shiga taitayinsa ya natsu a gabansa subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Allah ya ce yawma idhin, wannan rana, la tanfa'u shafa'atu, ceto ba zai yi amfani ba, illa man azina lahu Rahman, sai ga wanda Ubangiji mai rahama yayi wa izini. Ma'ana mutum ba zai iya ceto ba, aljani ma ba zai iya ceto ba, mala'iku ma ba za su iya ceto ba, sai in Allah ya yi musu izini. To wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke magana akan ceto, tare kuma da faɗar sharaɗin ceton. Da yawan mutane sun ɗauka ceto kawai za a yi shi ne kara zube, ka ceci wanda kake so ka kai shi inda kake so, amma ba haka ba ne ba. Shi yasa da yawa daga cikin kafirai an ruɗe su ne da cewa ku yi abin da kuka ga dama za mu cece ku a lahira. An gane ko? Wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Suna bautawa abin da suka ga dama na gumaka, abin da baya cutar da su kuma baya iya amfanar da su. Takamarsu suna cewa ai ga waɗanda za su cece mu in an je lahira, ba mu da matsala. To haka zaka ji ɗan bid'a suna faɗa, Shehu wani zai cece mu, Shehu wani zai sa ma aljihu, Shehu wani kaza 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 kaza. To wannan ruɗin ƙwaƙwalwa ne. Irin wannan ceton babu shi ma kwata-kwata a addinin musulunci, babu shi ma kwata-kwata a alƙiyama, ƙarya ne. Ceton wanda kake so ka sa shi a aljanna in ka ga dama, wanda baka so ka sa shi a wuta in ka ga dama, a matsayinka na ɗan adam ko mala'iki ko aljani, babu wanda yake da wannan ceton, babu ma irin wannan ceton. Da haka duk wanda zai yi ceto kowa ya shi da farko Allah ne yake nunawa ya ce wane yi ceto, ba wai mutane ne suke zaɓa da kansu ba a duniya. Ballantana 'yan ɗariƙa wancan su ce Shehu wane zai yi, 'yan ƙungiya wancan su ce wane zai yi. A'a, asali ma zaɓar wanda zai yi ceton haƙƙi ne na Allah, shi kaɗai yake yi. Ko annabawa ba su suke zaɓar kansu ba, Allah ne yake zaɓar su. Ko mala'iku ba su suke zaɓar kansu ba su ce bari mu je mu ceto, a'a, Allah ne yake cewa mala'ika wane je kai ceto. To shine ma'anar illa liman azina lahu.
Babu wanda zai yi ceto sai wanda aka yi wa izini, daidai da faɗin Allah, man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Ba wanda zai yi ceto a gaban zatin Allah sai da izinin Allah ɗin. Shine Allah ya ce wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di ay ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Ba da yawa mala'iku a sama la tughni shafa'atuhum, ceton su ba zai yi amfani ba, illa min ba'di ay ya'zana Allahu, sai bayan Allah ya yi izini. To a nan ma sai aka sake ƙara wasu sharuɗa da aka mu lura da kyau. Sharaɗi na farko, wanda zai yi ceto sai Allah ya ce na je kai ceto. Da yawan mutanen da za su yi ceton ma a yau ba su san za su yi ba, dan sai an je ranar alkiyama sannan Allah zai ce wane yi ceto. To kaga sharaɗi na farko kenan, ya zama Allah ne ya zaɓe ka. To sannan da ya zaɓe kan kuma ya ce za ka yi ceto, ba kuma ca yake je ka ceci wanda kake so ba, a'a, je ka ceci wanda nake so na yadda da a cece shi. Liman ya sha'u wa yarda, sai ga wanda Allah yake so kuma ya yarda a zaɓe shi. To kaga wannan cewar zaka ceci ne dan ka san shi, shi ma wannan babu shi. Kamar yadda da farko zaka yi ceto, kai ka ce zaka yin ko a ce maka zaka yi a duniya, babu wannan. To sannan kuma zan ceci ne, babu wannan. A lahira ba wannan, sai wanda Allah ya ce maka je ka ceto. Da haka zai iya yiwa a ce wane je ka ceto wanda kai baka ma san shi ba. Allah ne zai nuna maka shi ya ce je ka a cikin wuta a waje kaza akwai wane, ka fito da shi. Wanan nan ba ku yi zamani ba, baka san shi ba, bai san ka ba, ba dangin iya ba na baba, kila ma ba al'umma ku ɗaya ba, ba zamani ɗaya kuka yi ba, ba garin ku ɗaya ba, ba yaran ku ɗaya ba. An gane ko? To da haka mu lura da wannan. Yanzu mun samu sharuɗa nawa? Sharuɗa biyu. Allah ya zaɓi wanda zai yi ceto, sannan ya zaɓa masa waɗanda zai ceta. Shine illa min ba'di ayya azana Allahu liman yasha'u sannan wa yarda. To haka nan a wata yar Allah ya ce wala yashfa'una illa liman irtada. Masu ceton ba sa ceto sai ga wanda Allah ya yarda a ceta. Wahum min khashyatihi mushfiquna, saboda su kansu tsoron Allah suke. Dan an ce za ka yi ceton ma ba wai yana nufin kai ma fa ka ci dubu sai ceto ba ne ba fa. Ba wai yana nufin kai ma za ka je ne kai abin da ka ga dama ba fa, kai ma ka shiga taitayinka. Domin idan Allah ya ga dama sai ceto, kai ma din koma wutar. Kai da ka je ceton ya zaman ka a cikin wutar ka fito kai ma. To kaga ai magana ta ƙare. To haka nan Allah madaukakin sarki ya ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqq wa huwa al-aliyyul kabir. To da haka dai waɗannan ayoyin suna mana magana akan ceto. To sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara za a yi ceto. Ceton ana nufin abu guda biyu. Domin asalin kalmar ash-shafa'a daga ash-shafa'u ne, shafa'u shine abu guda biyu. A haɗa wani da wani don yayi aiki, negative da positive, don a samu wani biyan buƙata. To sai an samu ash-shafi'u ko ash-shafi'u mai ceto, sannan al-mashfu'u fihi ko al-mashfu'u lahu wanda za a ceta. To sannan akwai kuma sharaɗi. Sharaɗin shine da wanda za a cetar da wanda zai yi ceton dole ne dukansu su zama masu imani. Domin idan wanda za a ceta bai yi imani ba, ceto ba zai masa amfani ba. Idan wanda zai yi ceton ma ba mai imani ba ne, hasali ma ba zai yi ceton ba. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa game da kafirai, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton masu ceto ba zai amfane su ba. Saboda me? Saboda su kafirai ne. Ma salakakum fi sakar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Shi yasa kafirai da kansu zaka ji suna faɗa, fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim, mu ba mu da mai ceton mu, ba mu da wani aboki mai nuna ƙauna yau a gare mu. An gane ko? To mu kula da wannan. Da aka sharaɗin ceto dole ne sai da imani ga wanda zai yi ceto da wanda za a ceta. To sannan cewa ceto ceto da ake faɗa ba fa ana nufin ceto shine kawai a shiga wuta a fito da mutane ba, a'a, shi ma wannan nau'i ne daga cikin nau'ukan ceto. Ceton iri-iri ne.
Akwai wanda shi kwata-kwata ma ba a wuta yake ba kuma za a cece shi. Ɗan aljanna ne amma matsayinsa bai kai babban aljanna ba, yana ƙarama, sai a ce to a je a cece shi daga ƙaramar aljanna a kai shi babba. Kaga ceton ƙara matsayi kenan da daraja aljanna, shi ma wannan ceto ne. Ina fata an gane. To da haka malamai suka ce shi ceton manufarsa da saƙon da yake isarwa, shi wanda zai yi ceto shi kuma bawa ne daga cikin bayin Allah wanda bai da wata matsala, successfully ya shiga aljanna. To amma Allah yana so ya ƙara girmama shi, ya ƙara daraja shi, to shine sai ya bashi matsayin ceto. Je ka ka rinka fito da mutane daga wuta, ko je ka ka rinka ƙara wa mutane matsayi a aljanna. Kaga shi kansa an daraja shi. To shi kuma wanda za a ceton shi kuma an cece shi. To wannan shine ma'anar an haɗa mai ceto da wanda aka ceta sun gudanar da wata hidima ko wani aiki. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu fahimta ƙwarai game da sha'anin ceto. Sannan duk da haka akwai ceton da Allah ya kulle shi ga kowa, ba wanda zai yi shi duk duniya, kaɗai wanda zai yi shi Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Shine ake kira da ash-shafa'atul uzma. Ash-shafa'atul uzma, babban ceto. To wannan babban ceton shine ceton mutane baki ɗayansu a filin alkiyama dan Allah ya musu hisabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ranar alkiyama ta zo, za a tara mutane a waje guda, tsirara haihuwar uwarsu. Za a sako da rana daga sama ta zo ta dawo daidai kan mutane kamar daidai tsinken sa kwalli na mata. Daidai tsinken sa kwalli na mata. Ma'ana tsawon tazarar rana da kan mutane bai wuce tsinken sa kwalli na mata ba, mil. To shine annabi ya ce mutane za su yi gumi, wani guminsa zai shanye shi gaba ɗaya, wani guminsa zai kawo masa iya ƙirjinsa, wani guminsa iya kunkuminsa, wani guminsa iya gwiwarsa, wani iya cinyarsa. Gwargwadon zunubinka, gwargwadon yadda guminka zai sha jikinka. To shine a wannan lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutane za su haɗa baki saboda bala'i ya ishe su, kuma Allah ya ƙi ya saurari kowa, sai su ce mu je mu nemi ceto mana, Ubangijinmu ya sallame mu daga wannan tsayuwa. Kuma manzo Allah ya ce mutane duka za su tsaya ne akan manyan ƴan yatsunsu. Hatta kafirai wanda sun san wuta za su shiga, amma za su rinka cewa to da wannan tsayuwar ai gwanda ma shiga wuta, saboda bala'i ya bala'i. To a nan ne mutane za su zo wajen annabawa neman kamun kafa. Manzo Allah ya ce sai a je wajen annabi Nuhu, Adamu kai, sai Annabi Adamu ya ce ba zan iya ba, ku tafi wajen Nuhu. Sai a je wajen Nuhu, shi ma Nuhu ya ce ba zan iya ba, ku tafi wajen Ibrahim. A je wajen Ibrahim ya ce ba zan iya ba, ku tafi wajen Musa. A je wajen Musa ya ce ba zan iya ba, ku tafi wajen Isa. A je wajen annabi Isa ya ce ni ma ba zan iya ba, ku tafi wajen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Da haka manzo Allah ya ce idan mutane suka zo wajena sai in ce ana laha, ana laha, wannan damar daman tawa ce, tawa ce, ni Allah ya yi wa alkawari zan iya wannan. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan je gaban zatin Ubangiji in faɗin wa Allah sujjada. Zikirin da zan yi wa Allah kirari da shi a sujjadan ni kaina yanzu ban san shi ba, sai ranar ta yi in na yi sujjada sannan Allah zai sanar da ni. In yi wa Allah kirari ya bar ni in daɗe yadda ya ga dama. To sannan sai isa ka roƙa zan baka, washfa'tu shaffa, nemi ceton da kake so zan ma izini ka yi. To shine sai Ubangiji, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ubangiji ina roƙon alfarmar a zo a saurari mutane a yi musu hisabi. To shine Allah madaukakin sarki sai ya ce da mala'iku to ku kawo mizanin auna ayyukan bayi. Lokacin da mai kiran sallah yake kiran sallah, idan kun ji ku rinka bi duk abin da ya faɗa ku faɗa, sai dai hayya alal sala da hayya alal fala sai ku ce la haula wala quwwata illa billah. Idan kuka gama sai ku yi min salati, sai kuma ku roƙa min wasila. Ku ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal Manzo Allah ya ce wa man sa'ala liyal wasila, duk wanda yake yi min wannan addu'a ta nema min babban matsayi a wajen Allah, hallat lahu shafa'ati yawmal. Sahih al-Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zan ceci baffa na Abu Talibin, a fito da shi daga tsakiyar wuta a dawo da shi gefenta.
Sai a sa masa iya takalmi na wuta. Ya ce amma duk da haka idan ka matso kusa da kwanyarsa za ka ji kwanyarsa, kwakwalwarsa tana tafarfasa kamar tukunyar da ake tafarfasa wani abu a cikin alal kafiri. To amma ka sani na ce aljanna ta fi ƙarfin kafirai, ba zan sa kafiri a aljanna ba kowa ya shi. To da haka shi ma Annabi Ibrahim dole sai dai ya haƙura. To da haka wannan shine dai faɗin Allah Maɗaukakin sarki. Yawma idhin la tanfa'u shafa'atu illa man adhina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawlan. Ubangiji madaukakin sarki mun karanta? Ya alamu, Ubangiji ya san ma baina aidihim, abin da ke gaba gare su, su wa su bayi, wa ma khalfahum, kuma ya san abin da ke bayan su, wala yuhituna bihi ilman, kuma ba su isa su kewaye da sani ba game da shi. Ibn Kasir ai ya ce yahidu ilman bil khala'iq kullihim, Allah ya san bayi baki ɗayan su, duk yawan bayi a ranar tashin alkiyama Allah ya san da kowa, ko mun girman ka ko mun kankantar ka. Kursi ko Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. A can wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, a nan kuma wala yuhituna bihi. Mu kanmu ma ba mu san komai namu ba. Yanzu a jikinka sai ka samu wani ciwo baka ma san da shi ba. Kila sai ka zo kana wanka ko wani abu soso ya bi ta wajen sai ka ɗan ji zafi, sai ka duba, a ashe na ji ciwo ma ban sani ba. To amma shi Allah duk abin da ka sani wanda yake da alaka da bayinsa ya san shi. Alhayyu, rayayyen da baya mutuwa, alqayyumu, wanda yake da cin gashin kai a karan kansa, baya buƙatar kowa amma kowa yana bukatarsa. An gane ko? Wannan shine ma'anar alhayyu da kuma alqayyumu. Sannan da lafazin alhayyu da alqayyumu guda biyu in ka hada su ana kiransu da ismullahi al'azam. Sunaye ne daga cikin sunayen Allah manya wanda in dai aka roki Allah da su yana biyan buƙata. In za ka yi addu'a ne ka ce ya hayyu ya qayyumu, sai ka faɗi bukatarka. Ko kuma in ana addu'ar ka rinka amin ya hayyu ya qayyum. Wannan yana da kyau. Manzo Allah yakan ce ya hayyu Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm a cikin ayatul kursi. Waje na biyu a farkon suratu Ali Imrana, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila min qablu hudan lin-nas. Waje na uku shine fuskokin baki ɗaya za su kaskanta a gaban zatin Ubangiji su rankwafa. An gane ko? Sannan dawwamamman da koda bacci baya yi. An gane ko? Wa huwa qayyumun ala kulli shay'in yudabbiruhu wa yahfazuhu. Allah shine tsayayye akan dukkan komai, shi yake gudanar da shi kuma shi yake tsare shi, yake bashi kariya. Wanda ya zo da nauyin zunubi a wannan rana ta alkiyama na zalunci, ƙarami ko babba, to haƙiƙa ya taɓe, haƙiƙa ya yi asara. Waɗansu malamai sun fassara zalunci shine az-zulmul akbar, wanda babban zalunci shine shirka. Abin nufi duk wanda ya zo lahira yana shirka to ya sani yayi asara, ya taɓe. Daidai da innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la Yahya. An gane ko? Shine wa qad khaba man hamala zulman. Da aka zulmu bi ma'ana az-zulmul akbar, inna adh-dhulma inna shirka la zulmun azim. To amma waɗansu malaman suka ce a'a, tunda aka kawo shi na kira to ya ƙunshi dukkan nau'i na zalunci. Ranar lahira ka zo kana zaluntar Allah, ma'ana kana sanya masa kishiya, ka yi asara. Wannan shine mafi girman asara da taɓewa, domin za ka shiga wuta shigar da babu fita. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. To haka nan ka zo kana mai zaluntar wani dukiyarsu ko a mutuncinsu, kai musu ƙarya, kai musu ƙage, kai musu ƙazafi. To.
Ko mahaifinka ka cuta ba zai yafe maka ba, ko mahaifiya. Shine manzo Allah ya ce duk wanda ya san ya zalunci wani a duniya ya je su warware kafin ranar da za ta zo, ranar alkiyama, ranar da babu zinare ba azurfa. Fa inna ma hiya alhasanatu was-sayyi'at, ranar da zunubi da alhaki da lada ake biyan bashi. In ka cuci mutum a ɗebi ibadarka a biya shi, in baka da ibadar da zaka biya shi a ɗebo zunubinsa a ɗora maka. To kaga wannan ba ƙaramin cuta kai wa kanka da kanka ba. To da haka wasu malamai sun fassara wannan da cewa zulmul ibadi fi ma bainahum, zaluncin bayi da za su yi wa junansu. To da haka mu kiyaye, duk wanda muka san yana bin wani haƙƙi ko mun zalunce shi, to mu yi ƙoƙari mu warware a yau kafin wannan ranar, domin tabbas wannan ranar ba ta da daɗi. Rana ce da babanka baya so ku haɗu don kar a karɓi wani zunubi ko a karɓi wani ladansa kai a baka. Shine Allah ya ce yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Ranar da iyaye ba sa so su game da 'ya'ya domin kar a tuno wani tsohon bashi na zunubi. Miji baya so ya game da mata kar a tuno wani tsohon bashi na zunubi da ya gudana a duniya a ce to biya ni. Wa baya so ya game da kani, kani baya so ya game da wa. Rana ce da koda ka game da wani kai dai ta kanka kake yi. Uba zai so a kwashe 'ya'yansa shi dai ya tsira, miji zai so a ɗauki matarsa shi dai a ƙyale shi, dangi za su so duk a ɗauki ‘yan uwansu in dai su za su tsira. Yawaddul mujrimu law yabtakanka wa qad khaba man hamala zulman. Ibn Kasir ya ce ay yawmal qiyamati fa inna Allaha sayu'addi kulla haqqin ila sahibi, domin a ranar lahira duk wani mai haƙi sai Allah ya biya shi, duk wani wanda yake da haƙi a wajen wani sai an kwato masa. Manzo Allah ya ce hatta yuqtasa lishatil jamma min ashatil qarna, har akuyar da ba ta da ƙaho wacce mai ƙaho ta tunkuye ta, to sai an yi wa mara ƙahon ƙaho ta rama. To ina kuma ga mutane, in dai hatta a tsakanin dabbobi. Wa fi sahihi ya zo a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah ya ce iyyakum wadh-zulma, a hirɗinku da zalunci, fa inna adh-dhulma dhulumatun yawmal qiyamah, domin zalunci duhu yake zamewa mai shi a ranar gobe kiyama. Da haka Ibn Kasir ya ce wal khaybatu kullal khaybati mallaki Allah wa huwa bihi mushrikun, taɓewa matuƙar taɓewa ta tabbata ga wanda ya je wa Allah yana shirka, domin shirka ita ce mafi girman zalunci. Sai ya kawo waccan aya inna shirka la zulmun azim.
من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
Ubangiji ya ce wa man ya'mal min as-salihati, wanda shi kuma yayi ayyuka na ƙwarai na gari, amma da sharadi wa huwa mu'minun, yana mai imani. Ashe duk aiki na gari ba za ka samu ladansa ba sai ka cika sharaɗin mai imani. Yanzu za ka samu akwai kafiran da suke sadaka amma a banza, wai talaka ya girma sarki, ba amfani. Akwai kafiran da za ka ga suna taimakawa gajiyayyu amma a banza, ma'ana an je lahira Allah ba zai ba su ladan. To amma tare da cewa Allah baya zalunci kuma ba zai biya wannan aikin a lahira ba, to da haka a duniya yake biyan su. Shi yasa a duniya sai kaga kafirai suna fantamawa, kaga musulmi wanda da lafiyarsa zai bauta wa Allah, amma Allah ya hana shi lafiyar. Shi kwa kafiri lafiyar ba wata tsiya da yake da ita sai iskanci, amma sai a bashi lafiya. Kan ka je kaga kafiri a asibiti sai ka daɗe yake ta ganin musulmai. To kai wannan jarabawar da aka ɗora ma ta rashin lafiyar kuma ga ibada, ita ma ƙarin lada ce. Amma shi kwa kafiri an hana, an bashi lafiyar kuma an san baya biyayya, to biyansa ake na ire-iren waɗannan abubuwa da yake sai wuta. Shine idan an je lahira suka ga ana biyan musulmi ladansu, ka ciyar da mayunwata sai ce ai ni ma na ciyar, kai an baka lada, shi ma sai ya taho karɓar lada, sai Allah ce a ai kai na biya ka a duniya, ba na yi maka kaza ba, ba na yi maka kaza ba, ba na yi maka kaza ba. Sai Allah ya gaya masa. Nari azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Tuna musu ranar da za mu yi baje kolin kafirai a gaban wuta, mu yi faredin su, mu yi holin su, sai su zo su ce su ma a ba su lada, ai su ma Wannan yana nuna mana mu mai da hankali game da batun imani da ake ta yi, domin sai da shi ne ake cin gajiyar me ayyuka ko an yi. Duk aikin da za ka yi in ba imani a banza, ba za ka ci moriyarsa ba, domin sharaɗin aiki ne kafin Allah ya karɓa sai mai shi ya zama mai imani da Allah. To da haka Ubangiji ya ce wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min, ana nufin ko namiji ko mace ba bambanci. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udiyu amala amilin minkum min dhakarin aw unsa ba'dukum min ba'd. Da haka ko namiji ko mace ladan ɗaya ne, ba wani. A rabon gadon duniya ne ake fifita namiji akan mace, lizzakari mislu hadhil unsayaini, amma a lahira lada babu fifiko tsakanin maza da mata, daidai da daidai ne. Shi yasa Allah ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati, har a ƙarshe duk inda ya faɗi namiji sai ya faɗi mace. Kuma lalaciya ba ai ni mace ce, a'a, ba aljanna kike so ba ke ma, ba lada kike so ba ke ma. Me yasa sadaka ba kya so ki yi da kuɗin ki sai da kuɗin mai gida? Ai wannan ya zama keta, ba wuce ya ce kyauta da abin wani mugunta. A'a, ke ma aljanna kike so, kuma ke ma kina da kuɗin kanki, ke ma yi kyauta, ke ma yi sadaka. Kar ki ce dole sai mai gida yayi. In na mai gida ne kika ɗauka kika bayar, ladan fa nasa ne ba naki ba ne. Kuma ke ma kina buƙatar naki, dan kar ki rinka fasa kai da cewa to ai na yi kyauta kuma da kuɗin mai gida. In ma ba da izinin sa kika yi ba laifi kika yi, a madadin lada zunubi zaki samu. To in kuma da izinin sa ne shi ya ce ki, to ki sani fa ladan nasa ne, ke miƙawan ne kawai naki. Sai dai a baki ladan ɗan aike wanda ya miƙa, shi ma in baki kwanja ba, inda wata an ce ta miƙa ɗin ma sai riƙe biyar ta ba da biyar. Kaga wannan a ɗa ƙalilan wa akda ya zama ma zalunci kenan. Ubangiji ya ce duk wanda ya imani ya yi aiki nagari, namiji ko mace, fala ya khafu zulman, kada ya ji tsoron zalunci. Allah baya zalunci. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kana mithqala habatin min khardalin atina biha wa kafa bina hasibin wa la yazlimu rabbuka ahada. Ubangiji baya zalunci. Daka in dai kayi aiki kar ka tsorata, Allah baya zalunci, Ubangiji ba zai zalunce ka ba. Duk abin da ka aikata na alkhairi Ubangiji zai baka kayanka, zai cika maka ladanka. Bal ma saboda alfarma ta Allah, in kai alheri ɗaya sai baka lada 10, in kwa laifi ɗaya kai baya ƙarawa, sai baka iya abin da ka aikata na zunubi, in ya ga dama ma ya yafe maka. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa la yuzlamun. Wala hadman, kuma kada ka yi tsoron za a rage kuma a rage, to duk babu biyan, ba za a hana ka ba in kai, kuma ba za a rage maka ba. Shine Ibnu Kasir ya ce lamma zakara adh-dhalimina wa wa'idahum, bayan Allah ya gama ambatan azzalimai da narkon da ke jiran su, sanna bil muttaqina wa hukmihim, sai ya biyo baya da ambatan masu tsoron Allah da kuma hukuncin su. Wa huwa annahum la yuzlamuna wa la yuhdamuna, shine su ma bayi na ƙwarai ba a zalunta su kuma ba a tauye musu lada. Ai la yuzadu fi sayyi'atihim, ba a yi musu ƙarin zunubin da ba su aikata ba, wala yunqasu min hasanatihim, kuma ba a rage musu ladaddakin ayyukan alkhairin su. Qala Ibn Abbas wa Mujahid wa Dhahhak wal Hasan wa Qatada wa ghayr wahid, duk waɗannan sahabbai da tabi'ai haka suka fassara ayar. Sai Ibn Kasir ya ce fa zulmu az-ziyadatu, da aka ce fala yakhafu zulman, zulmu din shine ƙari, kada ya ji tsoron za a yi masa ƙarin zunubi. Bi ayyuhuma alaihi dhanbu ghairihi, ko a ɗora masa zunubin waninsa, a'a. Wal hadmu, shi kuma abin da ake nufi da hadmu shine an naqasu, rage lada. To ba za a rage maka lada ba, kuma ba za a ƙara maka zunubi ba, ko a ɗauki na wani a ɗora maka, ko da wannan wani kuwa ɗanka ne ko babanka ne ko wani makusancinka. Domin wala taziru waziratun wizra ukhra, ba wata rai da take ɗaukar zunubin wata. To za mu cika ayoyi a gurguje waɗanda suka biyo baya ko da guda biyu ne. Bismillah. Wa kadhalika.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Allah ya ce wa kadhalika, saboda haka ne wannan duk bayanan da aka yi dan shi ne anzalnahu, muka saukar da wannan littafi qur'anan, ya zamo abin karantawa arabiyyan da yaren larabci, saboda yaren larabci ya fi bayani dalla dalla a fahimta. To kuma Allah so yake a fahimta, ya ce to saboda haka ne na saukar da shi da larabci dan a karanta maka shi dalla dalla, filla filla, ka fahimta. Wa sarrafna fihi min alwa'id, kuma muka yi bayani dalla dalla a cikin sa dangane da abin da ya shafi narko, azaba ta wanda ya laifi da kuma lada na wanda ya aikin alkhairi. La'allahum yattaquna, dan bayi su kiyaye, aw yuhdisu lahum dhikra, kuma dan hakan ya haifar musu da wa'azi a zuci da tsoron Allah. Duk wanda aka karanta masa Qur'ani sai ɗayan biyu ya faru, ko dai ya zama mumini ne ya ƙara imani, liyazdadu imanan ma imani, ko kuma ya zama kafiri ne ya tuba ya musulunta, ko kuma kafiri ne ya ƙi tuba zunubi ya ƙaru. Shine wa idza ma unzila suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana wa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu hum kafirun. Allah ka ƙara mana imani da Alƙur'ani. Allah ka sanya mu mu canja halayen mu munana da kyawawa sakamakon Alƙur'ani. Allah madaukin sarki ka sa Qur'ani ya cece mu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyaha wa maulaha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ba da lada.